An bayyana cewa babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu shine lashe gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi. Tuni dai shugaban ƙungiyar Florentino Perez ya faɗa wa ƙungiyar gaba ɗayanta a ɗakin sanya sutura cewa gasar cin kofin duniya ta kusa kama da gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kuma lashe gasar a yanzu zai mai wa ƙungiyar lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. An bayyana cewa lashe gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi a halin yanzu zai sanya Real Madrid ta karkare kakar wasa tare da lashe kofi guda ɗaya. Yanzu dai an bayyana cewa babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shine ɗaukar ɗan wasa Luis Diaz. An bayyana cewa bayan sabunta yarjejeniyar Nico Williams da Bilbao, Barcelona na son sake gwadawa domin neman siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Colombia, bayan da a baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ƙi karɓar tayin ƙungiyar na Barcelona guda biyu akan ɗan wasan. A nan kuma, a wani furci da ya yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Nasser Al-Khelaifi ya bayyana cewa idan fa ɗan wasa Ousmane Dembele bai lashe kyautar Ballon d'Or ba, to tabbas akwai matsala. Akwai wani ɓoyayyen al'amari da ba daidai ba, in ji shugaban ƙungiyar ta PSG. A wata sanarwa da ta fitar, hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tabbatar da cewa ƙungiyar ta sanar da wakilan ɗan wasa Marcus Rashford cewa sabon ɗan wasan ƙungiyar Matheus Cunha shine zai ɗauki riga mai lamba 10 a ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Hakan ya ƙara tabbatar da zaman Rashford a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya zo ƙarshe. Kawo yanzu dai ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila yana mafarkin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin babban fifiko ga makomarsa. Haka zalika, a nan kuma an bayyana ƙungiyoyin gasar Premier League Chelsea, Newcastle United da Manchester United har yanzu suna zawarcin ɗan wasa Mohammed Kudus. Ƙungiyarsa ta West Ham United za ta yarda ta kasuwancin sayar da ɗan wasan na ƙasar Ghana a kan fan miliyan 60, kuma ƙungiyar ta West Ham bata gamsu da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na biyan fan miliyan 50 da ƙarin fan miliyan 5 wanda ƙungiyar ta Tottenham ta amince za ta biya a cikin shekaru 5 masu zuwa. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace ba za ta yi tunanin sayar da ɗan wasan ta Eberechi Eze a kan ƙasa da fan miliyan 68 ba. An bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tuni ta aika da tayinta na farko, kuma ƙungiyar ta Arsenal bata gamsu da farashin da Palace take nema akan sayar da ɗan wasan ba. An tabbatar da cewa kawo yanzu ƙungiyar ta Crystal Palace ba za ta karɓi tayin ƙasa da fan miliyan 68 ba akan siyar da ɗan wasa Eze.